Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. A yayin da ake ƙara samun ɓaraka da kuma matsaloli suna ƙara bayyana ƙarara a masana'antar Kannywood, a yanzu haka dai an ci gaba da samun wasu jarumai wanda suke fitowa suna goyon bayan abin da Abdullahi Amdaz ya faɗa a yayin da yake ganawa da hukumar Hisba ta jihar Kano. Al'umma dai a cikin jihar Kano sun ɗauki masana'antar Kannywood a matsayin wata ƙungiya wadda take tara 'ya'ya mata wanda suke suna zuwa ba tare da izinin iyayensu ba, tare kuma da mayar da su tamkar wasu karuwai. Wannan lamari kuwa ya kasance abu na farko da ya kawo wa masana'antar ƙalubale a garin Kano. A sakamakon haka ne dai hukumar Hisba ta sa wato ƙaimi wajen ganin cewa ta yi wani motsi da zai tsaftace wannan ƙazanta da ake gani akwai ta a cikin masana'antar Kannywood ɗin. To sai dai kuma a yayin da Abdullahi Amdaz ya je ya yi bayani a yayin da suke ganawa da hukumar Hisba akan batun tsaftace wannan masana'anta, ya yi batutuwa da dama da suka fito da tabbacin ƙazancin da ke da akwai a cikin masana'antar. Sai dai kuma daga bisani an samu wasu daga cikin furodusosi, daraktoci da kuma sauran jarumai a masana'antar inda suka fito suka bayyana cewa abin da Abdullahi Amdaz ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Suna da ja tare da inkari akan abin da ya faɗa cewa akwai matsaloli na iskanci, zina, kawalci da dai sauransu a cikin masana'antar. To kuma ana cikin haka ne dai aka ci gaba da samun jarumai kamar irin su Naziru Sarkin Waƙa, irin su Ali Artwork, irin su Mansur Makeup da dai irin su Murja Ibrahim Kunya da makamantansu, wanda suke ba sai mun lissafo su baki ɗaya ba, wanda dukkaninsu sun fito sun bayyana cewa lallai wannan abubuwan da Abdullahi Amdaz ya faɗa gaskiya ne. Domin wasu sun bayyana cewa ana hadda luwaɗi, domin har an samu wata wadda aka ɓata mata bayanta saboda tsabar yin luwaɗi da ita. Sannan kuma an samu Mansur Makeup ya bayyana cewa ya je shagon aski ya tadda ana hira da wata jaruma a masana'antar Kannywood ɗin wanda bai faɗi sunanta ba. Ya ce amma a hirar da ake da ita a Arewa 24 ta bayyana cewa ita kanta lokacin da ta fara shirin fim sai da ta yi wa iyayenta ƙarya cewa za ta je wajen gidan wani kawunta ta ɗan yi kwanaki ta dawo, bayan kuma shirin fim ne ta taho. Lokacin da taho ta tafi Abuja aka je aka yi fim da ita, sannan ta dawo gidan iyayenta. Tun daga wannan lokaci dai sai ta ci gaba da yi wa iyayenta ƙarya tana zuwa ana yin fim da ita har suka gano abin da take shukawa, a yayin da ta riga ta yi nisa babu yadda za su yi da ita. A saboda haka Mansur Makeup ya bayyana cewa mata da yawa suna zuwa masana'antar Kannywood ne ba tare da izinin iyayensu ba, suna yi wa iyayensu ƙarya su yaudare su su shigo masana'anta. Kuma sanin kowa ne cewa ba kowane uba ba ne ba zai iya ɗaukar 'yar shi ya miƙa ta masana'antar shirya fina-finai domin ta yi fim. Saboda haka wannan batun da ake faɗin cewa akwai ɓata tarbiyya a cikin shirin fim gaskiya ne. Haka kuma Naziru Sarkin Waƙa ya ce shi ai kowa ya riga ya san cewa mata ma sai sun ba da kansu an yi amfani da su kafin a sanya su a cikin fim. Misali, ana so za a yi fim wanda ake ganin cewa fim ɗin zai iya jan hankalin mutane ya yi suna sosai, waye jaruman cikinsa su fito su yi shura. Saboda haka idan ana so mutum yana so a sa shi a cikin fim ɗin ya zama jarumi, wata jaruma tana so a sa ta ita ma ta haska. To sai producer da director da sauran duk wanda suke da ruwa da tsaki sun kwanta da ita sun biya buƙatunsu da ita, sannan sai a ba ta dama ta fito a cikin wannan jarumar. Wasu ma bayan sun ba da kansu har sai sun biya kuɗaɗe domin a sa su a fim ɗin. Sannan kuma Murja Ibrahim ta ce an taɓa gayyatar ta za a yi wani shooting na wani fim, bayan sun tafi location sai ya zamanto kwana ya kama su. A lokacin da za su shiga wurin kwanansu sai aka cakuɗa su da maza, aka ce saboda ƙarancin kuɗi ba za a samu damar a warewa kowanne wurin kwanansu ba. To sai dai kuma kowace mace da kuma kowane namiji an ba kowa condom ya riƙe domin su shiga su kwanta, saboda duk abin da ka iya faruwa an yi amfani da condom ba za a samu matsalolin goga juna cuta ba ko kuma har a yi wa wata ciki. So Murja Ibrahim ta bayyana cewa wannan abu ne wanda yake ana yin shi, kuma ba daga ranar da ta je shooting ba ne ba aka fara, an daɗe ana yi. Saboda haka jaruman cikin masana'antar sun riga sun saba da wannan kuma sun san ana yi. To a saboda menene ba za su fito su faɗa wa duniya gaskiya ba? Me yasa za su ci gaba da ɓoye wa duniya gaskiyar abin da ke faruwa a sakamakon sun san cewa ana yi? Wannan ba tsarin rayuwa ba ce ba mai kyau. Murja Ibrahim ta bayyana cewa ya kamata duk wani wanda ya san wannan gaskiyar ya fito ya faɗi gaskiya, gaskiya ce. In kuma ba haka ba, suna ɓoye wa Allah gaskiya, kuma za a je ranar da za a tambaye su su kasa yi wa Allah ƙarya, domin Allah Ya riga ya fi su sanin abin da suke ɓoyewa. Saboda haka maganganu da dama sun tabbatar da cewa ana aikata biɗala, batsa, iskanci, zina dai da makamantansu a masana'antar Kannywood. Yana da kyau manya-manyan jarumai, furodusosi da kuma daraktoci su amsa wannan laifi, sannan kuma su fito su ɗauki matakan tace wannan matsaloli domin a ga cewa hukumar, wato masana'antar Kannywood, ta samu zaman kanta cikin tsaftataccen yanayi da mutane, al'umma da suke kallon fina-finansu ba za su ci gaba da zargin su da matsaloli irin wannan ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar ku manta ku ajiye mana ra'ayinku a comment section na wannan bidiyo.